Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Game da update da W Coin suka sa shine na ce bari na nuna wa mutane waɗanda ba su kula da shi ba da kuma waɗanda ba su san an sa ba. So kafin nan ina ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu duk sanda muka ɗora, sannan ai mana liking, muna jin daɗin hakan, mun gode. So da fari idan ka shigo cikin wato mining app ɗinka na W Coins kamar haka, so za ka gan shi kamar haka. So akwai wani guri a nan, gashi na an rubuta WAI. So wannan shine update ɗin da suka sa, wanda in ka taɓa shi zai nuna maka "Welcome to WAI Trade Bot". So ga wani arrow nan a gefe, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi zai nuna maka wannan pejin, wato "How does WAI works?" So sai ka ɗan karanta wannan bayanan idan kana so ka ji yadda wato shi wannan WAI ɗin yake aiki. So gashi nan sun ɗan yi bayani, sai ka tsaya sai ka karanta, sai ka ƙara taɓa next. So in ka taɓa na gaba, gashi nan shi kuma sun ce "New currency WAI". So shi ma ga bayani na akan what is a WAI. Shi ma in ka karanta za ka ɗan samu bayani akan shi wannan tsari da suka kawo na WAI da yadda ake earning a cikinsa. So sai kuma abu na gaba, in ka taɓa wajen gaba zai rubuta maka wajen "Discover League". Shi ma yana cikin tsarin, wanda shi ma in ka shigo sai ka tsaya sai ka karanta, saboda dai mutum ya ɗan samu information akan abin kafin ya fara. So in ka ƙara taɓa zai kawo ka wajen "Optimize your experience". So shine na ƙarshe. Shi ma bayan ka gama karantawa, ga wajen good nan da aka yi wajen hannu ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi, wanda shine kamar zai kawo ka wato feji na ƙarshe, tunda yanzu duk mun riga, in ka taɓa na gefen can zai tafi baya ne. So kawai sai ka taɓa wajen hannun nan. So wannan shine ainihin wato interface ɗin shi wannan WAI ɗin, wanda da ka shigo zai nuna maka haka. Za ku ga a can sama za ku ga wani guri na an rubuta WAI balance. So a nan za ka ringa ganin balance ɗinka idan ka fara shi wannan trading da ake a cikin wannan WAI ɗin. So akwai level level da za ka ga nan, akwai level zai ringa ƙaruwa, nan ma level ne zai dinga ƙaruwa. Sannan nan ma gashi za ku ga duk level zero ne. So duka level level ne wanda in kana trading ɗin zai ƙaru. Shi kuma trading ɗin, ga guri nan da aka rubuta per session ɗin nan, a nan ƙasa an rubuta trade ɗin nan, gashi nan. So a nan shi ma point ne yake ƙaruwa na league ne. So a nan ƙasa shine wajen trade, wanda in kana so ka fara trading ɗin nan zaka zo ka taɓa. So gashi nan zan taɓa shi, gashi nan kamar da kuke gani ya nuna mun saura awa 8 zan ƙara dawowa. So duka awa takwas takwas ne ake dawowa a taɓa nan gurin, wanda idan ka fara wannan trading ɗin zaka ga point ɗinka na saman can zai dinga ƙaruwa a hankali a hankali, wanda za ku ga gashi nan yanzu saura awa 7 da minti 59 zan ƙara dawowa na ƙara taɓawa, zai ci gaba da yi. So shi ma point point ne ake tarawa idan ana yin shi wannan trade ɗin kamar yadda suka kawo. So ba mu sani ba ko abin zai yi amfani sosai, shi sa muka ce bari mu gaya wa mutane sai su shiga su fara yin sa, sabida ba a san ko za su yi amfani da shi sosai ba a wajen airdrop. So gashi nan dai a taƙaice shine yadda ake yin wannan tsari na WAI. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ci gajiyar wannan mining, mun gode.